إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Irshadus Sari fi Sharhi Sunna li Albarbahari. A yau muna 26 ko? Muna 26 ga watan 6, miladiya yana dubu nawa? Yawwa, miladiya na 2022, wanda kuma ya daidai da 26 ga watan Zulqa'ada, watan 11 kenan, hijira yana 1444, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura a nan cikin garin Bauchi. A wannan shine darasinmu na biyar insha Allah a cikin wannan littafi. Za mu tashi inda Malik ke cewa wal ghazu madin ma'al umara'i ila yawmil qiyama. Al ghazu, yaƙi, madin ma'al umara, zai ci gaba da kasancewa tare da shugabanni ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Babu wani mutum guda ko wasu ƙungiya da za su zamo sun fita yaƙi kuma yaƙin ya zamo na musulunci ko na halal. Babu shi a addininmu, babu shi a aƙidanmu. Yaƙi, shugabanni, gwamnati ita take tsara cewa a yi yaƙi. Kuma lokacin da ta ce a yi yaƙi, to dukkan wanda aka ce zo mu je wajibi ne ya yi biyayya. Wannan wajibci ya zauna har ranar tashin kiyama. Sannan shi shugaba wanda zai ce a fito yaƙi, a fito a yi yaƙi a bayansa, barrun wal fajir, ko da shi mai bin Allah ne, mai ɗawawa Allah, ko fajiri ne shi mai saɓon Allah, matuƙar dai shi ne shugaban musulmi, to idan ya sa yaƙi dole a yi biyayya. La yutrak, wannan ba za a taɓa barinsa ba. Sannan wa qasmatul fai'i, haka nan rabon fai'i, rabon fai'i shi ma haƙƙi ne na shugaba. Wa iqamatul hudud, haka nan tsayar da haddi akan wanda haddi ya zama wajibi a kansa, shi ma haƙƙi ne na shugaba. Duk wayannan ilal a'imma, ana miƙa su ne ga shugabanni. Madin, wannan abu ne wanda yake zartacce, abu ne wanda an riga an gama, ba ma saɓani a kai. Laisa li ahadin ay yat'ana alaihim, babu wani wanda zai yi suka a kansu, ba wani wanda zai ce zai soki shugabanni sakamakon wayannan, ko ya ce ai su kansu ba adalai ne ba, ko su kansu fajirai ne, yaya za a ce mu fita yaƙi a bayansu, ko su kansu fajirai ne, ba za mu tsaya sai sun zartar da haddi ba, idan wani ya aikin haddi mu za mu zartar masa da haddi. A darasinmu na da ta wuce ina jin mun yi magana akan wannan gurin, ko har muka ba da misali da wance ta yi ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda jama'an gari suka ɗauki mataki a kanta. Muka ce a aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya zama wajibi su ɗauki ai mataki a kai shine su ne suwa hukuma, ba a ba da dama wa ɗaiɗaikun mutane su ɗauki mataki a kanta ba. Wala Allah abin da ya sa jama'a suka yi haka, ganin da suka yi ita kanta gwamnatin ta yi watsi da wannan al'amari, mu kuma wannan al'amari shine addininmu.
Duk wanda mun zaɓi mutuwanmu da mu rayu muna ganin ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma dai wannan ba zai kuma har ila yau kankare ka'idan cewa shugabanni da gwamnati su suke da haƙƙin ɗaukan mataki ba. Don haka domin a tabbatar da gyara, su shugabanni su tabbatar da sun yi doka saboda kada hakan ya sake maimaituwa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai malai ci gaba yana cewa wala ayyunazi'ahum, babu wani wanda yake da iko yayi jayayya da shugabanni, wa daf'i sadaqati ilaihim. Har ila yau kuma shugabannin nan koda na gari ne, koda na banza ne, koda na mutanen kirki ne, koda fajirai ne, dole su ne za a kai musu zakka su raba. Misali a ce a jihar Bauchi ana da Sharia Commission ko? To Sharia Commission tana karɓan zakka ta raba. In ka ɗauki zakkanka ka kai musu, fine, zakka ta yi. A ja'izatun nafiza, aka ɗauki zakka aka basu, to wannan ya halatta kuma ya zattu, babu wani makawa, babu wani abin da zai ce a ai bai kamata a basu zakka ba, a a kaza, a a kaza. Domin wani lokaci mutane suna ƙirƙiro wasu speculations akan kansu, sai ce a azzalumai ne, a ban san ma yanda kuɗin zai je ba, a ma za su cinye ne, a kaza. Duk irin waɗannan musulunci ba ruwan shi da shi. Wannan wani riwayoyi ne, wani wahayi ne na shedan da waswasin shedan da yake sanya a zakatan mutane. Allah ya sauke. Wa man dafa'aha ilaihim ajza'at anhu barran kana aw fajiran. Malai ce duk wanda ya ba su zakka su su raba, su shugabannin nan, to zakkansa tayi, barran kana aw fajiran. Shugaban da aka bashi zakkan mai da'a ma Allah ne ko fajiri, zakka tayi. Har ila yau haƙƙi dai na shugabanni muke karantawa ko? Wa salatul jumu'ati khalfahu, hakanan sallar juma'a a bayan shugaba ko da fajiri ne, wa khalfa man wallahu Allahu, da kuma bayan duk wanda ya nada ko? Shi asalin shugaba shine ke da iko ya zamo liman. To wala Allah saboda administrative abubuwa zai iya masa yawa ya nada wani a matsayin liman. To ka bi shi a yi juma'a ko ka bi wannan limamin a yi juma'a, wannan ja'izatun, ya halatta. Ba ruwanka da cewa ai shugaban ba nagari ba ne. Wannan ita ce ƙa'ida baqiyatun tamma, ita ce wanzajjiya kuma cikakkiyar ƙa'ida. Don haka ne in ka ji ana zubarin buɗe masallaci, wayannan ma su buɗe, wayannan ma su buɗe, duk wayannan kakkarye ƙa'ida ne. Jama'a muna ganewa? Yawwa, duk wayannan karera ƙa'ida ne. Zai yi sallah a bayan shugaba ko a bayan liman da shugaba ya naɗa, raka'ataini ko? Sallan juma'a raka'a nawa? Raka'o'i guda biyu. Sannan man a'adahuma, wanda ya koma gida ya canza ya sake sallah. Misali yana da fahimtar cewa ai shugaban fajiri ne, ko kuma wai wanda ya naɗa ɗin bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, shikenan sai yayi sallah tare da wannan limamin, sai ya koma gida ya sake sallansa. Sai malai ce man a'adahuma, wanda ya je canja sallansa, fa huwa mubtadi'un, shine dan bid'a, tarikul lil athar, wanda ya saba ma hadisai. Kagan kana karanta wannan zaka ɗauka kaman shekara kaman yanzu ne aka rubuta, ko shekara 10 ne aka rubuta, ko shekara 20, ko shekara 50. Alhali an rubuta shi ne shekaru aru aru da ya gabata. Allah ta'ala ya rufa asiri. Mukhalifun lis sunna, wanda ya je canja ya saba ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Laysa lahu min fadlil jumu'ati shay'un, kuma ba shi da komi a falalan juma'a, bai samu komi ba. Iza lam yara salata khalfal a'imma, idan ya ga bai halatta ba a yi sallah a gaba a bayan shugabanni, man kanu, ko ma yaya suke, barrahum wa fajirahum, wato ma'ana nagarinsu ko waɗanda ba nagari ba a cikinsu, ba ruwanka da halayensu. Domin sallah dama in mamu ya bi sallah, alaƙan sallar liman da sallar mamu ba wai alaƙa ce ta ƙudda ƙuddin da duk ta yadda za a yi sai in na liman ya karɓu ne na mamu ya karɓu ba. Ai mun sha faɗan wannan. Yawa za a yi sallah, sallar liman ya ɓaci, Amma sallan mamu bai ɓaci ba. Ashe kenan ba wai ta wata alaƙa ce ta yadda sai na liman ne ya karɓu kafin na mamu ya karɓu ba. Ita a haɗu a yi jama'a ɗin shi ma bin umarni ne. Fasunnatu, abin da yake tabbatacciyar sunna shine bi an yusalli ma'ahum rak'atayn, yayi sallah tare da shugabanni raka'o'i guda biyu, wa yadinu bi annaha tammatan, kuma ya ji a jikinsa, ya gina addininsa bi annaha tamma, cewa waɗannan salloli raka'a biyu cikakku ne, la yakun fi sadrika min zalika shak, kar ka samu wani shakka komin kankantar sa kirjinka, ka riga kai sallanka, magana a kare. Jama'a muna gane? Wa man kharaja ila imamin, duk wanda yayi tawaye ma wani imami, wani shugaba, min a'immatul muslimina, a cikin shugabannin musulmai, wa qad kana an-nasu ijtama'u alaihi, a daidai lokacin da mutane kuma sun taru akan wannan shugaba ɗin, sun masa mubaya'a, sai shi kuma yayi tawaye, wa aqarru lahu bil khilafa, alhali mutane sun tabbatar da cewa wannan shugaban shine khalifa, bi ayyi wajhin kana, ko ma ta wani hanya aka bi na tabbatar masa da kasancewansa shine khalifa din, birrida awil galaba, ko dai sun yadda ne da san ransu suka zaɓe shi a matsayin shugaba, awil galaba, ko yayi rinjaye ne a kansu, ya ɗauki takwabi ya yi yaƙi har ya karkashe mutane, har aka ji tsoro aka miƙa masa wuya. Daga zaran an miƙa wuya, magana ya ƙara, ya zama shugaba. Shi ya sa ina hukuncin maguɗin zaɓe? Idan aka yi maguɗin zaɓe haramun ne, amma idan aka yi maguɗin zaɓe aka ci da maguɗi, to shi shugaban da ya ci da maguɗin shi kuma shugaba ne. Ai mun gane bambanci. Idan kai maguɗin zaɓe ka aikata haram, amma in kai maguɗin zaɓe ka zo aka sanar da kai, aka rantsar da kai, to magana ya ƙare, dole kuma maka ɗa'a, sunanka shugaba. Yawwa, kuma wannan ba bakon abu bane. Idan meye hukuncin sata? Haramun ne. In ka sata kuɗin jama'a haramun ne. To ka sata ka tara, ba ka tara haram ba? Yawwa, sai ka mutu, zai yiwu kuma mai cin gado ka zo kana ce mishi wannan kuɗin babanka kuɗin haram ne? Kaga shi ya ci halal. Yawwa, kai ku je can da wanda ka saba masa a ranar kiyama za ka gane kuranka. Allah ta'ala ya rufa asiri. Dan haka shugaban da ya ci shi ma da magudin zaɓe, kai abin da yake wajibi a kanka kai masa ɗa'a, shi kuma yana nan ya ɗiba haƙƙin bayan Allah, za su je, zai je ya gamu da Allah. Na'am, ya ce duk wanda ya saba ma wannan shugaba wanda aka yadda da shi a matsayin shugaba ne, jama'a suka yi masa ɗa'a, faqad shaqqa hazal khariju asal muslimina, wannan wanda ya fita daban to tabbas ya shaqqa asal muslimina, ya raba kan musulmi. Babu wani hujjan da zai kawo, ba wani bayanin da zai kawo. Duk wanda za su kawo bayani za su ce ai ana zalunci, ana menene, ana menene, su za su fito ne za su yi gyara, za su tabbatar da shari'ar musulunci. Duk wannan musulunci ya condemning din shi, so long as sunan shi shugaba ne, kuma shugaban na musulmi ne, to magana a ƙare. Allah ya dacar da mu. Wa khalafa al-asara, wanda ya koma gefe ya fita ya tawaye, to ya saba ma hadisai an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in mata al-khariju alaihi, wannan wanda ya fita ya tawaye nan da zai mutu ba tare da ya tuba ba, mata mitatan jahiliya, ya mutu mutuwa irin na jahilan farko. Sannan abu na gaba, wala yahillu qitalus sultan, baya halatta yaƙin shugaba, a yaƙi shugaba. Yanzu wayancan wanda suka kira kansu Jama'atu Ahlus Sunna lid-da'wati wal jihad, yanzu ai mun gane ba ahlus sunna bane. Ko ahlus sunna ne? Ba ahlus sunna bane, saboda ga aqidan ahlus sunna muna karantawa. Cewa akai wala yahillu, baya halatta me qitalus sultan, la yahil Baya halatta yaƙin shugaba, ka yaƙi shugaba, walal khuruj alaihi, ko ka yi fito na fito da shugaba, li ahadin minan nas, bai halatta ba ga kowa a cikin mutane. So long as shugabanka ne, bai halatta ka yaƙe shi, bai halatta ku yi fito na fito. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, fa huwa mubtadi'un, wannan ya zama ɗan biɗa, mubtadi'un, ɗan biɗa ne, ala ghairi sunnati wat tariq, yana kan wani abu ne daban ba sunnar annabi ba, wat tariq, kuma baya kan hanyar musulunci. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wannan shine ƙarshen maganar malam, Allah ta'ala ya masa rahama ko Imam Ahmad bin Hanbal kenan ko. Jamil. Sai malam ya ci gaba yana cewa a waqad tabayyana bil adillati min al kitabi was sunna. Wannan do kamar zai dauraya ne na dogon maganganu da muke faɗa ko, sai ya ce waqad tabayyana, yanzu alal haƙiƙa ya bayyana mana ƙarara, bil adillati, da hujjoji, min kitabillahi, daga littafin Allah, wa min sunnati rasulillahi, da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa min ijma'il ummati, da kuma ijma'in al'umman musulmi, allazi hakahu kasirun minal ulama'i, wanda da yawa daga cikin malamai suka hikaito mana, ya tabbata cewa annal khuruja ala wullatil amri, cewa yin tawaye da fito na fito wa shugabanni, la ya juzu, bai halatta ba, iza kanu muslimina, matuƙar suna nan a matsayinsu na musulmi, yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, sawa'un kanu abraran am fujjaran, duk kuma hukuncin ɗaya ne, ko da su shugabanni ɗin abrar, masu ɗa'a ne da biyayya wa Allah yadda ya kamata, am fujjaran, ko kuma fajirai ne masu saɓan Allah. So long as akwai sunan musuluncin nan, shikenan magana ya kare. Amma muna fahimta? Wa hazihi hiya aqidatu Ahlus sunnati wal jamaa, kuma wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Lam yukhalif fi zalika illa al mu'tazila, babu wanda ya saba akan wannan ka'ida in banda mu'tazila. Wa man tabi'ahum fi hadha al-i'tiqadi, da kuma waɗanda sun kabi su a irin wannan itiqadi. Wal mu'tazilatu wal khawariju humul ladhina yarawna al-khuruj ala wulati al-amri. Kuma ku gane da mu'tazila ɗin nan, mu'tazilawa mutanen Wasil ibn Ata ko, wal khawarij, da khawarijawa ko, ai an san khawarij. Jamil. Humul ladhina, su ne waɗanda yarawna al-khuruj ala wulati al-amr, suke ganin ya halatta ai fito na fito ko ai tawaye wa jagororin al'amarin musulmi. Su khawarijawa da mu'tazila yubihuna inkaral munkari bisaifi, suna halatta gusar da munkari da takwabi. Yanzu yawanci da khawarijawa suka dinga bibiyan ɗalibai a jami'o'i a arewacin Najeriya a 80s, in za ku iya tunawa a 80s ko in za ku iya tunawa, kusan jami'o'in arewacin Najeriya ya kasa zaman lafiya. Yau ka ji ɗalibai sun yi faɗa, kar ABU ya ji labari, gobe sun yi faɗa. A lokacin nan su Zakzaky suna ɗalibai, daga wannan ƙyanƙyasan da wannan yayan ya haifar da shi a Najeriya. Aka kasa zaman lafiya a jami'o'i. Kawai sai ka ji wai yara saboda suna 'yan gayu da 'yan arna da 'ya'yan arna da 'ya'yan gayu suna ko wasu abubuwa irin su picnic, fitsara dai da lalacewa. Sai su kuma ƙungiyar MSS su ce su a je a yi gyara, yawwa, a jawo hadisi, mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Allahu akbar! Ko ba haka ne? Wanda ya ga munkari, falyughayyirhu biyadihi, ya gyara da hannunsa. Sai a caza ɗalibai, Allahu akbar, a fita suna da ƙarfi da hannunsu za su je su yi. Wa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba zai iya ba ya gyara da bakinsa. Su ce mu dami duka dami wa'azi, kuma dole su bari.
Wa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba zai iya ba ya gyara da zuciyarsa. Amma wa zalika adaful iman, wannan raunin imani ne, ba za a same mu a wurin ba. Shikenan sai a fita a yi zuga, a je a fasa nan, a fasa can, waye da caji da sauransu. Kaga duk wannan hayaniya ne, tarbiyya ne na khawarijawa ko tarbiyya ne na ikwan. Wannan ba daidai ba ne ba, ya saba da aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Ahlus sunna ba su yarda ba shugaba ne kadai yake gyara da takwabi, amma in kai ba shugaba ne ba, ba a baka dama kai gyara da takwabi ba. Jama'a muna ganewa? Allah ya dacar da mu. Wabillahi tawfiq. Wal asasu allazi yubna alaihi al jama'a. Tunda mun ce aqidatu Ahlus sunnati wal jama'a ko, to yanzu sai malam ya shiga yana bayani akan shin ma tukunna suwaye Ahlus sunna wal jama'a din, kuma akan wani foundation suke ginuwa. Sai ce wal asasu allazi tubna alaihi al jama'atu, foundation, tushen da ake gina jama'a din akai, a ce Ahlus sunna wal jama'a ko, to tushen da ake gina jama'a din wanda za a ce su ne in kana kan wannan tushe, kana kan wannan turba, kana kan wannan tubali, to kana cikin Ahlus sunna wal jama'a. To su Ahlus sunna wal jama'a ɗin nan sun faro ne daga sahabbai. Sai yasa ce tushen ginin humus sahabatu ko hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rahimahumullahu ajma'in, Allah ta'ala ya musu rahama gaba ɗayansu. Wahum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a. In ka ji an ce Ahlus sunna wal jama'a, su ne sahabban annabi da dukkan wanda ya bi tsarinsu. Don haka ne wannan suna ne wanda ana ta kan kokuwa a kai, kowa zai kira kan shi Ahlus sunna, ko ba haka ne? Har shi'a ma suna cewa wa shi'atu hum Ahlus sunna, haka suke faɗi. Su ce shi'a su ne Ahlus sunna, mu'tazila su ce su ne Ahlus sunna, khawarijawa su ce su ne Ahlus sunna, azariqa su ce su ne Ahlus sunna, muhakkama su ce su ne Ahlus sunna, sufaye su ce su ne Ahlus sunna, ash'ariyya su ce su ne asha'ira kenan ko, su ce su ne Ahlus sunna. To waye ne mai gaskiya? Mai gaskiya shine wanda yake kan abin da sahabbai suke kai, domin Ahlus sunna su ne sahabbai. Jama'a muna tare? Hum ashabu Muhammadin, su ne sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa rahimahumullahu ajma'in, Allah ta'ala ya musu rahama gaba ɗaya. Wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Faman lam ya'khudh anhum, duk wanda bai karɓa addinin shi a wajen su ba, faqad dalla wabtada, hakika ya ɓace ya zama ɗan bid'a. Don haka ne ba sunan ne damuwa ba, zaka iya zamowa Ahlus sunna ko kana izala, ko kana wane ɗariƙa, ko kana waye, kana waye, kana waye, duk kowa zai iya kira kan shi Ahlus sunna. Amma waye Ahlus sunnan gaskiya? To Ahlus sunnan gaskiya shine wanda ya gina addininsa akan abin da sahabbai suke kai. Naka tambayar shine, abin da kake yi sahabbai sun yi, suna yi, sun mutu a kai? Eh, to kai Ahlus sunna ne. O'o, to kai dan bid'a ne. Shikenan magana kare. Sawa'un ka kira kanka dan bid'a ko baka kira kanka dan bid'a ba. Jama'a muna fahimta? Shi yasa malam ya ce wa hum Ahlus sunnati wal jamaa, faman lam ya'khudh anhum, duk wanda bai ɗauki addinin sa a wurin sahabbai ba, faqad dalla, tabbas ya bata, wabtada, ya zama dan bid'a. So waye sahabbai? Zamu zo mu faɗa a sharhi. Wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan bid'a bata ne. Kar ka yadda a maka wani wayo ce bid'a wane ne, bid'a wane. Kullu bid'atin dalala, duk abin da yake bid'a ne, inda a addini ne kuma aka kira shi bid'a a addini, ka sa wani abu wanda ba baya ce man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk abin da zaka yi ka nemi lada da shi, to yana nan a rubuce.
Jama'a, muna gane? Wad-dalalatu wa ahluha fin nar, bata da masu bata duk suna wuta. Wa qala Umar ibn al-Khattab, ya ce Umar dan Khattabi ya ce, ba za mu ji bayani daga bakin Umar dan Khattabi, ba tsaya mu ji abin da Umar dan Khattabi ya ce. Yace la uzra, ba wani uzuri, li ahadin, ga wani mutum, fi dalalatin rakibaha wa hasibaha hudan, dangane da wani bata da yayi yana zaton cewa shiriya ne, wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, ko wani shiriya da ya bari yana tsoron, yana tunanin bata ne. Faqad buyyinatil umuru, domin dukkan al'amari gaba ɗaya an bayyana shi. Idan kai zaci cewa kana da wani uzuri, kaman ka ce annabi bai isar da sako ba ne ba. Jama'a, muna ganewa? Ai ma'ana, idan ka je ka aikata wani bata don kana zaton shiriya ne, bara a baka lada ba. Bara a ce to yanzu dai tunda bai sani ba ne ba, ai ya ɗauka shiriya ne, ya yi don Allah ne, tunda ya yi don Allah ne a bashi lada, babu. Jama'a, mun gane hikimar maganar Umar? In dai bata ɗin ne sai kana zaton shiriya ne sai ka aikata, to bara a baka uzuri a ce don haka a baka lada ba. Sannan in abin shiriya ne sai kai ne kake zaton bata sai baka yi ba, ko to bara a ɗaga maka kafa a baka lada ba, kana nan baka da ladan abu tun da dai baka yi ba. Jama'a, mun gane hikiman aiko? La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Kama tadinu tudanu, kama fa'alta juzita, yadda ka aikata haka nan za a sakanka maka. Ka yi ɓata, eh, a rubuta mishi sakamakon ɓata. Ka yi shiriya, eh, a rubuta masa sakamakon shiriya. Haka Umar ɗan Khattabi ya faɗa. Za mu ji sharhin da malam zai yi ko? Sai ya ce, wa sabatil wa qad faqad buyyinatil umuru, haƙiƙa an bayyana al'amura ƙarara, wa sabatatil hujjatu, hujja ta tabbata ƙarara, wanqata al uzuru, uzuri ya yanke. Wa zalika anna sunnata wal jama'a qad ahkamaha amra ad-dini kullahu, domin anna sunnata wal jama'a, sunna da jama'a, jama'atul muslimi, jama'atul ahlus sunna kenan, qad ahkamaha amra ad-dini kullahu, al'amarin addini gaba ɗaya yayi bayani akai, ya faɗa mana meye sunna, ya faɗa mana suwaye kuma ahlus sunna wal jama'a. Wa tabayyana lin-nasi, kuma wannan ya bayyana wa mutane. Fa'alan nasi tiba, abin da ya rage wa mutane kawai shine su yi biyayya. A wannan asar ɗin Ibn Batta shi ya fito da shi a cikin Al'inabatul Kubra da raƙami na 162 da isnadi munqati. Malam sai ya fara da cewa a nan gurin sai na ce ashabu Muhammadin, mu saurari sharhi kenan ko? Yace in an ce sahabban Muhammad, hum asasul manhajis salafi, su ne tushe na manhajin salafiya, almanhajus salafi, manhaji na salafiya na gaskiya, tushe waɗanda suka gina wannan manhaji su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, allazi yasiru alayhi ahlus sunnati wal jamaa, wanda ahlus sunna wal jamaa suke ginuwa akai. Wa man hum ashabu Muhammadin? To su waye ne sahabban Annabi Muhammadu? Jama'a, mun gane tambayar? Su waye ne sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wal jawabu, amsa akan wannan shine ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne ko shine kullu man sahibahu walau sa'atan aw laqiyahu walau marratan, wa hadha ta'rifu sahaba, shine dukkan wanda ya aboci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam walau sa'a, ko da sa'a ɗaya ne kaga annabi, kana musulmi kaga annabi sai ka mutu a musulminka, ko da ganinka da annabin sa'a ɗaya ne kaɗai, to sunanka sahabi. Aw laqiyahu, Ko ya sadu da annabi walau marra, ko da so ɗaya ne. Hadha ta'rifu sahaba, wannan shi ta'rifin sahaba. Wa qad qala ahlul mustalah, malaman mustalah, mustalahul hadith, sun ba da cikakken ta'arifi, suka ce as-sahabiyyu huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala zalika wa in takhallalat riddatun fil asahi. Yace as-sahabiyyu, wanda ake kira sahabi, inda za ta tambaye ka waye sahabin annabi, an san shine as-sahabiyyu, sahabin annabi, huwa man laqiya an-nabiyya, shine duk wanda ya sadu da annabi sallallahu alaihi wa sallama mu'minan bihi, yana mai imani da annabi. Idan ya sadu da annabi yana mai imani da annabi, wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan wannan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in takhallalat riddatun fil asah, koda kuwa an samu ridda a tsakani, a zance mafi inganci. Misalin ridda a tsakani shine ya zo ya musulunta a zamanin annabi, ya sadu da annabi ko, to amma ana cikin tafiya sai ya ridda. Bayan ya ridda sai ya zo ya sake musulunta, to sunan shi sahabi. Ya sadu da annabi, ai sorry, ya musulunta a zamanin annabi, har ya ga annabi ko ya sadu da annabi, to sai ya zo ya ridda, ba musuluncin shi ya warware ba, kila yana garin su ba wani hukunci da aka masa misali. To sai annabi ya rasu, bayan rasuwa, bayan tafiya ta yi tafiya, sai zo ya sake musulunta, ya still ya maintaining din me matsayinsa na sahabi. Shine ma'anan wa in takhallala riddatu. Malai ce wa hadha ta'rif yashmalu man aqala an-nabi wa ra'ahu fi hali tamyizi, wanda ya ga annabi ko wa ra'ahu, ya hankalci annabi, ya hankalta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ra'ahu, ya gan shi fi hali tamyizihi, a lokacin da yake iya tamyiz, yaro ne ya kai matsayin mumayyiz, yaro ƙarami, ba akwai haddu tamyiz ba, lokacin da zai kai a ce mumayyizi ne, zai iya bambance a ƙwara da kashin akuya, zai iya bambance tsakanin aya da tsakuwa, ko idan ba zai yiwu ya ɗauki tsakuwa ya sa a baki ya ce aya ne ba, ko ya ga kashin akuya ya sa a baki ya ce ƙwara ne. Ma'ana dai mumayyiz wanda in ya bayan ya girma zai iya gane duk abin da ya gani yana yaro. An gane wannan? Ai kowa ya fahimci ma'anar haddut tamyiz. Kamar shekara nawa to? Shekara 7 yayi yawa ai. Yanzu yaro idan wani abu ya faru da shi a gidansu, misali a ce baban shi ya rasu yana shekara 5, in ya girma zai ce muku baya iya gane fuskan babansa? Eh? Zai gane, yana ɗan shekara 5 zai gane. Yawwa, yana ɗan shekara 4 ma zai iya ganewa. Eh? Yawwa, to kaman daga wannan stage ɗin, to idan mutum ya musulunta, ko yana ko baban shi musulmi aka zo da shi a matsayin musulmi yana 4 years ya ga annabi, kaga ya ga annabi kuma ya hanki, ya san cewa wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to daga nan ya zama sahabi. Ko da daga baya manzon Allah ya rasu, ya girma ya zama babban mutum dai, amma manzon Allah ya rasu, to tunda ya ga annabi a wannan stage din ko, to ya zama sahabi, a sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan fala budda an yakuna sahabi alladhi yuqalu lahu sahabiyyun an yakuna inda liqa'ihi lin nabi sallallahu alaihi wasallama mu'minan bi annahu rasulullah. Kenan a wannan tarifi mun gane cewa duk wanda za a kira shi sahabi dole ne ya zama na lokacin da ya ga annabi shi din yana mai imanin cewa manzon Allah na gani. Idan ya yi imani da cewa manzan Allah ne yake gani, sannan daga baya annabin ya rasu, to yana nan a matsayinsa na sahabi mutumi. Fa yakhruju bi hadha alqaid alladhina ata bihim alladhina utiya bihim Ila annabi sallallahu alaihi wasallama fahanakahum wa hum sigar ba'da alwilada kabna Abi Talha wa Muhammad ibn Abi Bakar wa amsalihim, ko fa innahum la yu'adduna sahaba. Kenan wannan ka'idar ta cire waɗanda aka zo da su wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tahaniki. Me tahaniki? Wannan ita ma sunna ne wanda muke ƙoƙarin mu kashe ta, ko ma mun kashe ta. Ya kamata Ahlus sunna a raya wannan sunna din. Tahaniki shine wannan tattauna dabino din da ake yi, ko a dan goggoga, a dan sa ma yaro ruwan dabino din, kuma a dan goggoga kaɗan a dasoshinsa, dasorinsa, bai yi haƙori ba. Yanzu yawanci iyaye ne suke mama 'ya'yansu, amma da sahabbai su ana kawowa ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Don haka ana son in aka maka, kai ma sai ka kawo liman, saboda su al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne suke cin gadon kujeran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da ana gane. To sahabban da aka ko mutanen da aka haife su, Annabi ya zo ya musu wannan tahaniki din, kaga ai su sun ga Annabi amma ba suna haddin tamyizi ba. Kafin su girma kuma annabin ya rasu, to su ba sahabbai ba ne. Kamar Muhammad ibn Abi Bakar, ayan san Muhammad ibn Abi Bakar, Muhammad dan Sayyidina Abubakar, an kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya masa tahaniki, amma kuma kafin ya girma ya kai haddin tamyizi, manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallama. A ɗaya ne na Sayyidina Abubakar, bayan rasuwan Sayyidina Abubakar maman shi ko ta auri Sayyidina Aliyu, don haka ya girma a gidan Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa arda. Na za a sa su a cikin kibaru tabi'ina, manya-manyan tabi'ai ala hadha ta'rif. Shi yasa ya ce fa yakhruju bi hadha alqaid alladhina utiya bihim ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahanakahum wa hum sigar ba'da al-wilada kabna Abi Talha, kamar irin su Ibnu Abi Talha da Muhammad ibn Abi Bakar da dai misalan su da yawa. Fa innahum la yu'adduna sahaba, su ba da kira su sahabbai ba. Wa amma al-qawl bi annahu law takhallalat riddatun fa innaha la takhruju an kaunihi sahabiyan kal Ash'ath ibn Qais wa Tulayha al-Asadi wa Amr ibn Ma'd Yakrib wa Uyayna ibn Hisn wa amsalihim, fa inna ha'ula'i qad kanat lahum jafla ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, ثم عادوا إلى الإسلام بعد ذلك ونفع الله بهم في الفتوح، وعلى هذا فلم يزل عن أحد منهم اسم الصحابي، وإنما يزول عمن ارتد ومات على الردة كالرجال ابن عنفوة الحنفي، كو كالرجال كان ابن أنفوة الحنفي الذي شهد لمسيلمة بأنه نبي. الله يسوي. Malam ya ce wa ammal qawlu, amma batun da yayi, in ba manta ba Albarbahari shi cewa yayi ko a maganarsa ya ce a ta'arifin sahabi ko cewa wa in takhallalatir ridda, ko da ridda ya shiga tsakani. To zai mana bayani akan batun ko da ridda ya shiga tsakani. Ko da ridda ya shiga tsakanin me? Yawwa, tsakanin gani da imani ko? Sai wanda ya ga annabin yayi imani da shi din, sai daga baya ya zo ya ridda ko? Bayan ya yi ridda daga baya kuma bayan annabin ya rasu, wala Allah annabi ya rasu yana mushrikinsa, sai daga baya kuma shi a rayuwarsa ya sake musulunta. To ko da haka ya faru da shi, still dai yana nan a sahabi. Ina ba da an gane. Sai malam ya ba mu misali, yake cewa ma'anan walau takhallalatir ridda fa innaha la takhrujuhu an kaunihi sahabiyan. Wannan riddan da yayi din, tunda ya zo ya musulunta, to al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana shafe duk wani ta'addancin da kai kafin shi. Kenan la takhrujuhu an kaunihi sahabiyan, wannan riddan ba za ta fitar da shi daga kasancewansa sahabi ba. Kal Ash'ath ibn Qais, kaman Ash'ath Ibnu Qais, da irin su Tulaihat al-Asadi, da irin su Tulaihat al-Asadi, da Amr ibn Ma'adu Yakrib, da Amr ibn Ma'adu Yakrib, da Uyayna ibn Hisn, da makamantansu da yawa. Fa inna haula, domin wayannan sahabban da aka ƙirga su kuka ji su nan, qad kanat lahum jafla ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, sun sadu da wata jaraba ta ridda a bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan annabi ya rasu ko aka zo cases ɗin gazwatul murtaddin, wasu harka na kabilanci da waye da sauransu da yasa suka ridda. Sun ma'adu ilal Islami ba'da zalika, sai daga baya kuma suka sake dawowa kuma suka musulunta. Wa nafa Allahu bihim fil futu, kuma Allah ya amfanar da musulmi ta hanyar su. Bayan sun zo sun musulunta, musuluncin su ya sake yin kyau har suka shiga yaƙuƙuwa na yaɗa musulunci da buɗe garuruwa, aka ribaci musuluntansu. Wa ala hadha, kenan dangane da wannan, falam yazul an ahadin minhum isma sahabi, sunansa na sahabi din ya zama bai gushe ba. Daga lokacin da ya ridda, sunansa na sahabi ya tafi, amma lokacin da ya sake musulunta, rank ɗinsa na sahabi ya sake dawowa masa. Jama'a muna fahimta? Wa inna ma yazulu amman irtadda, sunan koran ɗin nan na sahabi yana tafiya ne akan wanda ya ridda, wa mata alar riddati, ya kuma mutu akan riddan, bai dawo ya musulunta ba. Karrajjal ibn Unfuwa al-Hanafi, kamar ɗan ƙabilar Hanafi ɗin, Hanafiya ɗin nan ko wanda ake kiran shi Rajjal ibn Unfuwa, allazi shahida li Musailama bi annahu nabi, wanda shine yayi shaida wa Musailamatul Kazzab cewa Musailamatul Kazzab annabi ne shi ma. Kaga kuma ya mutu akan haka a yaƙin da aka yi na Gazwatul Murtaddin. Kaga wannan ya mutu kafiri, Allah ya tsare mu. Lokaci yayi kuma an zo gaba, to Allah ta'ala ya dacar da mu. A mun yi magana kenan akan sahabi ko? To za mu tashi amma fadlus sahaba, amma dangane da falalan sahabbai. Wannan shine darasinmu na gaba in Allah ta'ala ya kai mu. Na'am. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Yau 27 ko? Da shida muka ce. Na'am. Eh, ina jin ka.
Wa'yanda suka yi rayuwa a lokacin sun yi imani da annabi kuma suna wasu garuruwa. Wasu yi aiki wa musulunci amma ba su samu ganin annabi ba.
Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Malam yana magana akan waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka yi aiki da musulunci, amma su ga annabin kal da kal. Shin su ma sahabbai ne? Jawab din shine eh, su ma sahabbai ne. Shi yasa wasu na cewa dalilin da yasa kenan ake cewa ba a cewa man ra'an nabiyya wa amana bihi wa mata ala zalika wa in takhallalat ridda, sai aka ce mallakiyan nabi, wanda ya sadu da annabi, ma'ana ko ka sadu da shi gaba da gaba ko ka sadu da zamaninsa. Yana nan kana nan ka musulunta ka yadda da shi, amma wani dalili ya sa ko baka gan shi ba ƙuru da ƙuru. Waɗanda suka canja, suka cire kalmar marra'a suka sa mallakiya, dalilin su kenan. Wasu suka ce a'a, marra amma zai zauna. Me yasa zai zauna? Sai suka ce akwai wata mu'ujiza da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani ranan da Allah ta'ala ya yaye masa kashafi tun daga inda yake sanda ya ga kowa, duk wanda yake duniya aka yaye haka ya gani. Sai suka ce to tunda haka ya faru da shi sallallahu alaihi wasallama, kenan in akwai wani wanda ya yi imani da shi yana can wani wuri shi bai gan shi ba, to annabin ya gan shi. Ka ai an fahimta yawa. To Allah ta'ala ya dace da ku. Na'am. Mata fa, mata da maza duk ɗaya.
Mata da maza duk ɗaya. Yau. Oh, ke kila malam yana kawo misali, kila wato ta musulunta, ta yi imani da Annabi, tana ƙarƙashin mijinta misali, kila bata fito ba ko? Wala Allah kana faɗa, kana nufin haka ne. Amma kar mu manta masallacin Annabi fa mata da maza suna zuwa. Kaga akwai all possibility din mata su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake a zamanin Annabi, haka yake a zamanin Sayyidina Abubakar. Sanda aka zo zamanin Sayyidina Umar, sai ya lura al'amari fa ya fara canjawa. Al'amari ya fara mene? Canjawa. Sai ka ga mata ta fito sallah, an yi da sallah kuma sai a ga ba isa gida da wuri ba. Sai ce kai, sai ce ba za a yi wannan a lokaci na ba. Ko ba gane ba, sai ya hana. Saboda kar a samu wani barna. Amma dai wannan baya nuna cewa kuma bai halatta mata su zo masallaci ba, domin a lokacin ma wasu sun ce a ga hadisi la tamna'u ima Allahi min masajidillah, ko da ku yana nan in matanka ta ce za ta zo masallaci ya halatta ka batta, illa iyaka a khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha, ko yawa ta zo ta zauna a baya ta yi komai da komai. Allah ta'ala ya dace da mu. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu.